Yanzu za kuke ganin zai gaskiya wannan zaman da kuke yi na kin koma makaranta da kuma admission da kuka yi apply na gurare da dama ba ku samu ba, gaskiya ya kamata ku samu ku koma makaranta.
To wallahi yaya, ba mu da wani zaɓi yanzu na wata makarantar, sai dai next year insha Allah.
Guys, ba zan bari fa a ce za ku ta zama ba ku koma school ba sai kun jira wani shekara ba.
To yaya kuke so mu yi?
So jiya da daddare ina tare da friend dina, close friend dina, yana gaya min akwai school da yi, kuma school they are very good in English. School ɗin tana na Airport Road, MM Haruna English Academy. So ya bani labari a jiya da daddare muna tare kan cewa suna da ƙoƙarin jajircewa da tabbacin kan cewa ɗalibansu sun samu karatu mai inganci. Kai daga jin ma yadda shi abokin na yake turanci, zaka san makarantar they are the best. So ba za mu yi kasa a gwiwa ba, ya kamata mu je mu yi registration domin su baku admission mu ɗora.
MM Haruna English Academy na nan akan titin Airport Road da ke Kano a gini mai lamba 13. Muna da gogaggu da ƙwararrun malamai a fannin ajujuwa kamar haka: Literacy English Class, Basic English Class, Intermediate English Class, Advanced English Class da kuma Advanced Literature Class. Domin samun fom ɗin shiga MM Haruna English Academy, za ku iya tuntuɓar mu a reshen mu da ke Airport Road a Kano a kusa da makarantar CAS. Ga masu sanya rijista ta hanyar yanar gizo, za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu da ke www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08036280870. Sai kun zo.
Education is the key of the life, is the key of the success. It's a process, so many things happen for Nigeria, it's a common sense. It's obtainable.